Ina sanarwa da talakawa halin da ƙasar nan take ciki, muna da buƙatar gudunmawanmu domin mu muke jefa ƙuri'a. Ya kamata mu tsaya, mu nutsu, mu zama masu hankali, mu zama masu tarbiyya, mu zama masu tunani. APC jama'iyyata ce, kuma da jama'iyya ta CPC aka narka aka yi ta. Amma salon mulkin da suka yi na shekara 10 ba a yi wa 'yan ƙasa adalci ba, kuma ba a yi wa Najeriya adalci.
Amma ziyarar da Atikun ya kawo, cikin 'yan tawagarsa an ga har da tsohon ministan shari'a na wannan ƙasa zamanin tsohon shugaban ƙasa Buhari, Malami. Kuma hoto gashi yana yawo, gashi ga ka ga su. An gana kenan ko kuma ya aka yi karan batta?
Na farko dai ya kamata al'umma su san cewa ni wajen Atiku na je, ba wajen Malami ba. Kuma dan Malami ina gidan Atiku ba zan fasa adawa da shi a siyasa ba, domin ba ni kai shi gidan Atiku ba, shi kuma ba shi ya kai ni gidan Atiku ba. Amma muna da bambanci. Wataƙila buƙatar kansa ta kai shi wajen Atiku idan an samu nasara, ni kuma buƙatar al'umma ce ta kai ni wajen Atiku. Kuma don haka mutanen Kebbi ai za su yanke masa hukunci, domin a matsayinsa na jagoran tafiyar Atiku a Kebbi zai ƙoƙarin ya fito da gwamna. To a nan ne mutane za su gane tsahin Malami gajere ne ko dogo ne.
Kana nufin in ya fito da shi ba za ku goyi bayansa ba, duk da kasancewar kun goyi bayan Atiku a matsayin shugaban ƙasa?
A'a, ai mutanen Kebbi ne za su yanke wannan hukuncin, ba su kwamanda ba. Amma ni dai na san yadda mutanen Kebbi suke tare da Dr. Nasiru Ƙauren Gwandu, yadda yi musu alkin alheri, kuma ina kan yi musu alheri. Kuma kafin ya zama gwamna suna jin daɗinsa. Amma Malami shekara 8 a Kebbi babu wanda zai ce ya ji daɗinsa. Wace gudunmawa ya ba su? Sai shinkafa da ta zama ya same ta a raha gwanjan kwastan ya zo ya ɗan rarraba musu. Amma Ƙauren Gwandu tun lokacin da yake shugaban 'yan ƙwadago na jihar Kebbi, mutanen Kebbi Allah ya haska musu waye shi wajen alheri, wajen tausayi. To don haka a wancan karan ya zo ya ci zaɓe ba tare da gudunmawar Malami ba. Bare yanzu da mutanen Kebbi suka ga zahiri, titi, asibitoci, scholarship, wadata mutane da ruwan sha, ba matasa aikin yi, ba matasa jari, ba tsofaffi jari, ba mata jari. Duk wannan aikin Dr. Nasiru Ƙauren Gwandu ne. Ya ci zaɓensa a wannan lokaci, domin zaɓen da aka Nasiru Ƙauren Gwandu a kashi 100 kashi 70 shi suka zaɓa ba jama'iyya ba. To yanzu kuma duk sanatocin da aka zaɓa a PDP sun su uku ba su hana cin zaɓe a wancan lokacin ba. Yau gashi kuma sun ce sun riga sun bi Ƙauren Gwandu, sun san mutumin kirki ne, mai kishin jihar Kebbi ne. Duka gaba ɗayan sun shigo APC. To don haka ko ba su shigo APC ba, wallahi Malami a Kebbi da shi da tashin Fulani da zaman su duk ɗaya ne, ba abin da ya isa ya hana, kuma ba zai hana Allah ikonsa ba. Amma za mu ga ƙarshen ƙarya ta maƙaryaci. Na tabbata zai fito da ɗan takarar gwamna, wallahi za ka ga yadda mutanen Keffi za su yi buji-buji da shi. Shi ya zo ma ice da mutanen Keffi su zo su zaɓi jama'iyyarsa, shi ya isa? Wallahi bai isa ba. Ko a ward ɗinsa mutanen Keffi sai sun kada Malami, a local government ɗinsa sai sun kada shi, ballantana uwa uba state.
Amma wasu
gashi nan ga Ƙauren Gwandu.
A ji kwamanda yana hakaito wasu abubuwa da suke wata jiha ta Kebbi wadda ba a cikinta yake a zaune ba, bai san wataƙila wainar da ake toyawa a jihar.
Ala duk jihohin da suke arewacin Najeriya, state 19, na san abin da ake toyawa a kowane state. Matsayina na ciyaman na Arewa Media Group, wannan nake da coordinatoci gaba ɗaya a wannan state 19, na san abin da yake tafiya kowace jiha. Don haka maganan Malami izo ice zai tasiri a Keffi, a'a.
Ai ba ɗan siyasa ne mai tarihi mai tasiri ba. Kuma duk mutanen suka bi shi a CPC, na faɗa na sake faɗa, state ɗin local government ɗinsu 21, ina tabbatar maka babu wanda zaka ce ɗan CPC sun yi tafiya da Malami ya bashi naira miliyan 1. Ƙarya ne, babu.
Duk ka caje kowa.
Duka gaba ɗaya wallahi babu.
Amma lokacin da zai yi lokacin kwamanda kana ina?
Abin siyasa baya ɓuya. Yanzu wannan shinkafar da ya samo gwanjanta ya zo rarraba mutanen Kebbi, ba ina Kano ba ka zo aka bani labari. Banda ita, wannan abin kirki iwa mutanen Kebbi?
Gwanjo fa.
Shi da kashi sai 'ya'yansa.
Eh, wai gwanjo fa kace sai ka ce.
Gwanjo ne kwastan da suka yi, sannan ya samu wannan gwanjon yana.
Ba siyowa ya je da kuɗinsa a kasuwa kamar yadda kowa yake siyowa
Wallahi ba siyowa yi ba, kwastan ne suka yi gwanjo sannan ya je. Ba mu sani ba ma ya aka yi, tunda a matsayinsa yana da ƙarfi lokacin wajen shugaban ƙasa, ban san yadda aka yi ba, ya je ya raba mutanen Kebbi. Ban da wannan ba abin da ya tsina na mutanen Kebbi. Kuma shikenan sai mutanen Kebbi su fito saboda dan ya zama. Kuma wallahi ba za a yi Atiku a Kebbi saboda Malamu ba.